The next theme to study from A Midsummer Night's Dream by William Shakespeare is the theme of marriage. Marriage is one of the most important themes as well in the drama. Aure ɗaya daga cikin theme mai mahimmanci ne a wannan wasan kwaikwayon na William Shakespeare. Bayan an gama rikici da waye gwagwarmayar soyayya tsakanin masoya, tsakanin Demetrius da Helena, tsakanin Lysander da Hermia, tsakanin Theseus da kuma Hippolyta, duk a ƙarshen wasan kwaikwayon kowa ya auri wacce ke ƙauna. Kuma 'yan wasan kwaikwayon nan su Bottom je suka gabatar da wata wasan kwaikwayo a cikin wasan kwaikwayo. So kun ga an samu theme of marriage kenan. An sami an je wannan ya auri wannan, wannan ya auri wannan, wannan ya auri wannan. Shi kuma King Oberon, sarkin aljanu, burinsa ya cika, dan dama ya tsani ya ga wani mai soyayya da wata yana wulaƙanta ta, ko ga wata tana wulaƙanta abin ƙaunarta. To wannan shine theme of marriage.